Canva shi ne yake tashe a fannin design yanzu haka, kuma shi ne namba ɗaya a apps ɗin design da ke kan waya, bisa ga yawa da faɗin elements da template ɗin da yake da su. Ana samun sa a App Store da Play Store. Abun da za ka fara gani da farko shine sign up page yayin da ka ɗauko app ɗin. Sai ka yi amfani da option ɗaya a cikin waɗanda suka kawo ka yi sign up da shi. Bayan ka yi sign up, zai buɗe maka interface ɗin shi kamar haka. And note that duk sanda za ka yi amfani da Canva, ka tabbata data ɗinka a buɗe take, saboda baya aiki sai da ita. Amfanin hakan shine app ɗin yana ba da dama a yi downloading ɗin external elements da yawa ta cikinsa, wanda ni hakan ya min, saboda kowane professional designer baya taɓa completing project ba tare da ya yi downloading external elements ba, ko da yana aiki da app ɗin da baya buƙatar data ne. Back to business. Da farko za ka sami interface ɗinsa just little bit intimidated, amma za ka saba da shi yayin da ka fahimce shi. Yanzu muna home page ne kamar yadda kuke gani a nan bar ɗin da ke ƙasa. Bayan home page akwai project page, new page, template and pro page. Duka zan yi bayanin step by step. Abu na farko da ke home page shine search bar da ke can sama wadda ake searching template da ita. Ƙasanta kuma banner ce da ke advert ɗin pro version, followed by different size orientation na TikTok, Instagram da sauransu. Wanda amfaninsa da ka taɓa zai buɗe maka blank page na wannan size ɗin. Ƙasansa kuma akwai AI shortcut da kuma template of different orientations. Idan ka sake dubawa can sama kuma akwai button a hannun hagu, the application menu kenan. A cikinsa aka samu notifications, account settings, home page da muke ciki, followed by brand wanda specifically na pro version ne. Ƙasansa kuma akwai apps. Part ɗin da ya fi burge ni kenan a cikin Canva, saboda features ɗin da yake da su kamar AI powered da zaka instructing AI ya maka design kamar logo, poster, flyer da sauransu. Sannan creative da ake linking social media profile. Shi kuma zai ringa yi maka posting design ɗinka automatically. Bayan shi akwai mockups ba zai baka damar placing picture ko design akan template na PC, computer, interior da sauransu. Kaga kamar hoto aka ɗauka da shi a wajen. Kai, abubuwan are plenty. Kuma komai ka gani a nan yana da amfani. Probably nan gaba zan yi class a kansa, but for now let's get back to the menu. A ƙasan app akwai Dreamlab da ake instructing AI ya creating photo, sannan Ask Canva shi ma dai AI ne amma ba instructing ɗinsa ake ba. Tambaya ake masa kamar Meta AI ya baka amsa. Sai kuma trash da recent design a sun kun san amfaninsu. Idan muka bar home page kuma sai project page. A nan za ka ga design ɗinka da na team ɗinka har da folders ɗin da kuka creating. Sannan akwai feature ɗin da za ka yi uploading ɗin files a server storage kamar photo, brand logo da sauransu. Amfanin haka shine idan za ka yi aiki urgent kuma device ɗinka is unavailable, za ka iya amfani da wani device ɗin sannan ka yi amfani da elements ɗin tunda a kan server storage ɗin Canva suke. Idan muka bar project page kuma sai template page. A nan za ka yi selecting template ɗin da ya maka from different categories, ka yi editing nashi, amma ina baka shawarar ka fara iya design from scratch kafin fara amfani da template, saboda an yi su ne for urgent matters. Idan muka bar template page kuma sai pro page. Kamar yadda kuka sani, ana biyan Canva kuɗi ne kafin.